Bismillahir Rahmanir Rahim. Gabar cikin gida. Kashi na 5. Hilal kuma? To me ya zo yi? Tambayar da nake masa kenan, amma kai ma ka san ba zai taɓa bani amsa ba. Shiru a biye kafin ya ce, ba damuwa, je ki kwanta kawai. Ba damuwa ba kace, akan me zan iya kwanciya? Ka san mutanen gidan nan ba ƙaunar mu suke yi ba. Ba su ki wuta ta cinye mu ba su huta. Musamman mahaifiyar Hilal ta tsani ganin mu a rayuwarta, ita da Laila. Ba sa ƙaunar mu, ba sa ƙaunar ƴaƴanmu, musamman Zara. Sun tsane ta. Sannan na ga ɗansu mafi soyuwa a gare su ya shigo faɗin ɗin nan, wanda na san ba alkhairi ya kawo shi ba, ɗakin ƴata budurwa a cikin wannan daren, ka ce ba damuwa. Hannun ta riƙe suka shiga cikin ɗakin. Hilal na komawa ɗakinsa har lokacin tana sume. Allura ya ciro da sirinji, ya ɗebi ruwan allurar ya mata a jijiyar hannunta. Ba jimawa ta ja numfashi tare da sauke ajiyar zuciya. Tashi ya jefa allura a kwandon shara. Ta kasa tashi, kasala ce kawai take ɗauniya da ita. Ga ƙafafunta sun gaza ɗaukar ta sakamakon tsamin da ƙafar suka yi mata na tsallen kwaɗo da ta yi. Yunƙurawa ta da niyyar tashi tsaye, ta kasa. Komawa ta ta zauna, idanunta na cikowa da ƙwalla. Ke dalla, tashi ki fitar min a ɗaki. Ya faɗa yana galla mata harara. Sake yunƙurin tashi ta a karo na biyu, amma ta kasa. Kukan shagwaba ta saka masa tare da cewa, wallahi ba zan iya tashi ba, ƙafata ciwo take yi. Idan baki tashi kin fice ba, sai na sake saka ki punishment ɗin. Kallonsa ta cike da tsanarsa wanda ta ji ya yi ɗarsuwa a cikin zuciyarta. Dama ba ƙaunata kuke yi ba, idan son damun ku ne, son samun ku ne na mutu ku huta da ganina a duniyar nan. Ƙasa ƙasa ta maganar yadda ba zai ji ta ba, ganin bakinta na motsi ya sa shi cewa, me ke cewa? Shiru tai, dan ba za ta iya maimaita abin da ta faɗa ba. I said out. Ya faɗa cikin tsawa. Kallonsa ta yi cike da jin tsoronsa, ta miƙe da ƙyar tana kuka mai sauti. Sautin kukan ne ma ya ji ya dame sa, don haka ya furta kalmar shh. Haɗiye kukan ta tana miƙewa ta zube kada dan ƙafar ta ba ta iya ɗaukar ta. Tana zubewa ƙasan wajen saman tiles ɗin, sai ta ga duhu ya mamaye ɗakin. Wayyo Umina, ki zo ki taimaka min. Sai jin muryarsa ta yana cewa, idan na sake jin muryar sai na sauya mata kamanni. Ƙarfe 2 dare zaki dame ni da hayaniya? To ki shiga hankalinki. Duk lokacin da ƙafar ki ta sake ki, to ki fita ki bar man ɗaki. Shiru tai kamar ruwa ya ci ta. Sai hawaye da ke bin fuskarta. Daga nan ya juya ya kwanta tare da addu'ar kwanciya bacci. Babu jimawa bacci ya awon gaba da shi. Jidda. Murmushi ta sake lokacin da idanunta suka sauka akan Isa. Yaya Anti Sa'adatu ce ba lafiya, tana naƙuda. Na kai ta asibiti ne, ana buƙatar kuɗi kimanin 10,000. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yayi miye abin yi? Tana cikin mawuyacin hali. Aljihunsa ya lalubo kuɗin da ya samu na yau, ₦2,500 ce. Kin ga abin da nake da shi. Yaya, ko aro ne ka nema? Mu je wajen abokin aikina. Suna zuwa yayi wa abokin aikin bayanin halin da matar ke ciki. 8,000 ya bashi. Godiya suka masu suka tafi. Daga nan suka nufi asibitin a cikin keke napep. Bayan sun sauka suka nufi inda ɓangaren masu haihuwa. Na suka tarar da malaman asibiti na ta yi wa inna faɗa. Sa'adatu ta daɗe tana naƙuda ba a kawo ta ba. A halin da ake ciki ma yanzu ba za ta iya haihuwa da kanta ba, sai an yi mata tiyata. Kuɗin da aka faɗa ne ya saka hankalinsa tashi, ba inna ba, hatta Isa da Jidda da ƙarasowa su kenan, sai da hankalinsa ya tashi sakamakon jin wai ana neman ₦100,000 daga hannunsu. Ɗaya daga cikin nurse ɗin ce ya kalli Isa ta ce masa, ka je, doctor yana son ganin ka. Ina ofishin doctor? Da hannunta ya yi masa nuni, cikin sanyin jiki ya ƙarasa ƙofar tare da yin knocking. Izinin shigowa doctor ya bashi ya shiga. Har sai da doctor ɗin ya amsa masa tare da tambayarsa, kai ne aka kawo matarka za ta haihu ko? Eh, ni ne. Garin ya kai sakaci har haka nan? Dan ta galabaita, ƙarfinta ya ƙare har ta fara fita hayyacinta ne. Za ku kawo ta? Gashi yaron bai zauna da kyau ba a cikin mahaifa, ba ku sani ba saboda sakaci irin naku. To yanzu dai dole sai an yi mata aiki, ana buƙatar kuɗi kimanin ₦100,000. Na sanar da nurses su faɗa maka. Dakta, to yanzu dan Allah ba hanya? Babu inda babu, in dai kana son ceton rayuwar matarka. Dakto, bana da kuɗin da za a iya fara mata aikin kafin na dawo. Zan je neman kuɗin ne. Ba zai yiwu na taɓa ta ba, dole sai ka nemo kuɗin nan. Da sauri ya tashi har ya nufi hanyar fita wajen su inna da Jidda ya nufa. Bayanin komai ya masa inda hankalinsa ya tashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Isa, ina zaka samu wa'annan maƙudan kuɗaɗen? Wallahi inna ban sani ba. Bana da shi, ban da hanyar samun su. Yanzu haka 10,000 ne a hannuna da Jidda ta sanar da ni halin da ake ciki ne. Na nemi ƙarin 8,000. Kuma gashi mu Ba wata kaddara muke da ita ba, ballantana mu ce mu ɗaga mu siyar don biyan buƙata. Inna ta faɗa haka cikin tsananin damuwa. To inna, ku yi min addu'a, zan je na nemi bashi ko na samu. Addu'a suka yi masa daga ita har Jidda, sannan ya wuce. Masallaci ya fara zuwa, kasancewar ana kiraye-kirayen sallar magrib. Sai inna ma masallacin suka nufa ɓangaren mata. Sai da ya sallar magrib sannan ya wuce wajen wani uban gidansa da yake ɗaukar wa kaya. Cikin yawan Allah suka haɗu ƙofar gida, ya dawo sallah. Awa nake gani ne kamar Isa? Ni ne Alhaji. Allah ya sa dai lafiya. Alhaji, matata ce za a yi wa aiki, ana neman 100,000. Shine na zo ko aro ne ka taimake ni ka bani, zan dinga maka aiki kana tarawa a lissa. Dakata Isa, aiki da kake samun 2,000 3,000 ne zaka biya ni? Insha Allah Alhaji, ba ni da shi, sai da safe. Ya shige bar shi nan tsaye. Haka ya dinga yawo bai samu ba, duk inda yake tunanin samun kuɗi ya gagara har ƙarfe 11 na dare. Ƙarshe ya haƙura ya koma asibiti. Hankalin Inna da Jidda ya tashi sosai a ranar dai. Babu wanda ya rintsa a cikinsu, sun yi zaman tashin hankali. Bayan sai da sallar asuba, Jidda ta kalli Inna ta ce, "Inna, zan je gida na canza kayan makarantar da ke jikina." Kasancewar tun jiya da yake yawo da kayan makarantar bata koma gida ba. Awara saka siya a bakin asibitin suka ci. Ko da Uncle Adam ya fita, zaune ya samu Dad a sama wani kujera da aka tanada don shaƙatawa. Zama ya shi ma ɗaya daga cikin kujerar, sannan ya kalli Dad ya ce, "Barka yaya." Kallon mamaki Dad ya masa kafin ya ce, "Me ke faruwa? Me ke faruwa? Me bai faru ba? Dama wata shawara na yanke, na bawa Asadullah auren ‘yata Abida." Murmushi Dad ya tare da cewa, "Masha Allah, yanzu dai bar na dawo, sauri nake yi, zuwa gobe za mu tattauna akai." Daga nan da ya miƙe ya nufi wajen da motar take, direban sana jiransa. Jidda ko da ta koma gida, murhun itace ta nufa don ɗora musu abin da za su sakawa cikinsu. Bayan ta hura wutan ne ta ɗora ruwa, ta dama koko, ta juye a cikin jug. Ta duba ta ga akwai sauran tuwo da inna ta yi da rana, sai ta ɗauko ta ɗumama. Tuwo masara ne da miyar kuka. Bayan ta ɗumama ta zuba a cikin kula, wanka ta ta shirya cikin riga da zani na atamfar roba. Hijabi ta saka ta kullo ɗakin, sannan ta ɗauki jug ɗin da kular ɗumaman tuwon da ta saka a cikin leda. Gari yayi zafi. Fitowa ta tana tafiya akan hanya tana tunanin halin da Anti Sa'adu take ciki. Ga Isa bai samu kuɗin ba. A ƙafa take tafiya, ta yi tafiya kamar kimanin mintuna 30. A babban titi ta tare abin hawa. Ya tsaya tare da cewa, "Ina zaki je Hajjiya?" "Asibiti zaka kai ni, sai dai babu kuɗi a hannuna, sai na shiga ciki zan karɓo maka wajen yayana. Amma gaskiya za ki ƙara min kuɗi, ka taimaka min dan Allah, shiga mu je." Sun fara tafiya ta jikin miro ya hango Jidda na goge ƙwalla. "Hajjiya, ki yi haƙuri, sauƙi na zuwa insha Allah. Waye naki ne a asibitin?" "Matar yayana ce za a yi wa aiki, za ta haihu." "Ayya, to Allah ya sa a yi asa'a, ki daina mata kuka. Yau za a aikin ne?" "Ban sani ba, saboda sai an bayar da kuɗin aiki. Amma kada ki ce na cika tambaya. Na ga kina cikin damuwa ne, kuɗin aikin ne babu?" Kai ta ɗaga masa ba tare da ta ce komai ba. "Amma ina ganin me zai hana ku nemi taimakon sa Asadullah, saboda mutum ne mai taimakon al'umma, musamman marasa ƙarfi. Kuma mutane na zuwa wajensa idan suna da matsala, kuma ban taɓa jin wanda ya je bai samu abin da yake so a wajensa ba. Ke ma ina da yaƙinin za ki samu in dai kin je, duk da ganin sa ba abu mai sauƙi ba ne ba. Tunda na gaggawa ne, ki je kamfanin sa kawai." "Ban san da kamfanin yake ba." "Bari na kai ki, amma fa security ba za su bari ki shiga ba sai kin samu hanya da taimakon wani." Godiya ta masa kai tsaye ya kai ta har ƙofar tangameman kamfaninsa wanda yake saka ran za ta same shi a wajen. Sa Asadullah. Godiya ta masa kai tsaye kai ta har ƙofar tangameman kamfaninsa wanda yake saka ran za ta same shi a wajen. Sa Asadullah. Zaune yake a bayan motarsa, motoci biyar ne yau suka fito da su. Biyu gabansa sai biyu a bayan wacce yake ciki. Lafiyayyun motoci ne na alfarma, sai kyalli suke suna ɗaukar ido. Jidda da ke can tsaye bayan mai Napep ya tafi, ta saki baki tana kallon motocin. Ɗaya bayan ɗaya suke cinna hancinsa a cikin katafaren kamfanin. Ganin motar ƙarshe ta shiga ne ana shirin rufe gate ɗin, ta ruga a guje za ta shige. Security ne ke ƙoƙarin hana ta shiga yayin da ya dage akan shiga ciki. "Ke kuma daga ina haka har ke dagewa sai kin shiga, ko kamfanin na ubanki ne?" Wani security da ke tsaye yana kallon yadda take artabu da abokin aikinsa ne yi magana. Wanda ya tare ƙofar gate ɗin ne ya ce bar ta kawai, ko an faɗa mata yanzu ne lokacin da yake sauraron yan maula irinta, ko tsabar talauci ne ke neman haukata ki, kina yarinya da ke. Bayan motocin sun tsaya ne ɗaya daga cikin masu tsaronsa ya saurin buɗewa sa Asadullah murfin motar. Fararen ƙafarsa ɗaya ya fara zirowa waje Kafin ya fito da ɗaya, sai da ya ɗauki sakanni sannan ya fito. Sanye yake da suit a jikinsa, rigar ciki fara wanda ake hango kwalar rigar, sai rigar suit blue da ya ɗora su saman na cikin da wando shi ma blue na suit ɗin rigar. Wuyarsa ɗaure da necktie fari, yana da layin blue a jiki. Takalmin ƙafarsa sau cikin baƙi sai ɗaukar ido suke. Agogon diamond da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa ya kalla. Fuskarsa sanye da farin gilas a idanunsa. Har ya fara taku zai shiga ciki sai ya ji sautin ƙara na mace. Juyowa ya yayin da idanunsa suka yi tozali da Jidda da ke kokawa tura gate security ya riƙe yana jiyowa. Ta ce, "Yallaɓai." Daidai sanda ta faɗi ledar hannunta ma ya bugu a ƙasa, kokon ya malale a wajen. Kuka ta sake tana cewa, "Yallaɓai, ka taimake ni." Glass ɗin idanunsa ya cire tare da zuba mata blue eyes ɗinsa. Glass ɗin idanunsa ya cire tare da zuba mata blue eyes ɗinsa. Kuka ne kawai take yi idanunta a kansa. Mai da duban sa a wajen security da ya ture ta ta faɗi. Kallon gargaɗi da ya masa ne ya saka ya sanar da kai alamar ban haƙuri kafin ya ce, "Sir, ita ce ta janyo na hana ta shiga. Na sanar da ita cewa ba yanzu ne lokacin da kake bayar da taimako ba, amma ta kafe sai ta shiga. Tana ƙoƙarin nuna min ƙarfi a bakin aikina." Kallon Jidda ya tare da yi mata alamar ta taso da hannunsa mai riƙe da gilas. Da sauri ta tashi, ko ta kan ledar da kokon da ya zube bata ba. Ƙarasa ta yi gabansa sannan ta zube akan gwiwarta. Kallon ta yi, ga ta dai kyakkyawar yarinya doguwa fara. Fuskar ta mai ɗauke da daradaran idanunta da zankaɗe ɗan hanci da ƙaramin bakinta. A daidai wannan lokacin kuma kamata ya a ce tana makaranta ba nan ba. Me ke tafe da ke? Ta tsinkayi muryarsa ya jefa mata tambaya. Taimako muke nema yallaɓai, ka taimake mu. Ka rufa min asiri kamar yadda Allah ya rufa maka. Me kike so? Yallaɓai, matar yayana ce take kwance a asibiti. Ana buƙatar kuɗi kimanin ₦100,000. Gashi ba mu da. Kafin ta ƙarasa magana sai ta ji takun takalmin ƙafarsa ya fara tafiya. Yallaɓai, ka sarare ne dan Allah. Kafin ta ƙarasa maganar da za ta yi, ta ga ɗaya daga cikin mutanen da yake tare da su ya ciro bandir na wanke guda biyu, wato 200,000 kenan. Ya ce mata, ga wannan, ya ce a baki. Tsabar ruɗiya da ganin kuɗin da bata taɓa riƙe irinsa ba, ko da ba nata ba sai yau. Ta ɗauka sa Asadullah share ta yi, bata san ya yi wa ɗaya daga cikin mutanensa alamar ya bata 200,000 ba. Tashi ta a guje cikin farin ciki ta nufi inda ta ga ya bi don ta masa godiya. Sai wasu da ke ciki da alamar security ne suka yi mata alamar ta koma. Duba duba ta fara ko za ta gansa, bata gan shi ba kuma bata san wace ƙofar ya shiga ba. Allah ya saka masa alkhairi, ya baka a inda kake nema duniya da lahira, ya ji kan magabata. Da sauri ta fice ta kwashe kayan da ta zubar da maman tuwon na nan, amma koko ne ya zube. Ta ɗauka jog da ledar ta zuba a cikin ledar kuɗin ta ƙudundune su a hijabi. Fita ta yi inda ta samu mai napep ta shige tare da sanar da shi inda zai kai ta. Asadullah mun sha. Mom ce ta nufi faɗin Asadullah don ta lura wasan ɓuya yake sanya da ita. Tun lokacin da ta ce dole sai ya auri Fadila 'yar ƙanwarta. Dubawa ta ji ga baki ɗaya baya ɗakin. Da haka ta fito tana tambayar ma'aikatan da suke falo. Ga fitar Asad ne? Eh Hajiya, ya yi mintuna 30 da fita. Jinjina kai ce tana shirin komawa part ɗinta sai ta ga an banko ƙofar an shigo. Mami ce fuskar ta ba walwala. Dama wajen ki na zo. Murmushi mom ta yi tare da cewa, sannu da zuwa, ga wuri ki zauna. Kallon ma'aikatan da ke ta gyaran falon ta yi tare da cewa, ku ba mu wuri. Kowace ta ajiye aikin da take yi ta ba su waje. Dubanta ta maida ga mami da ke cika tana batsewa tare da cewa, ki zauna mana Hajjaju, ba zama ya kawo ni ba, to me ki tafa da ke? Na ji an ce kin samar wa Asad matar aure ko? Eh haka ne. Yar gidan ƙawata Hajiya Libna ba na zaɓa masa. Saboda meye kika zaɓa masa? Murmushi mam ta tare da cewa, saboda duk mace da na kawo masa baya so yake cewa. Na kawo masa 'yan mata sama da guda biyar yana bijirewa zancen. Amma gida bai ƙoshi ba, ai ba za a kai dawa ba. Ga ƙannensa nan Abida da Maryam duk suna masifar sansa, amma kika tsallake su saboda son zuciya irin taki. Babu son zuciya a nan, saboda bai ce yana son su na hana shi ba. Kenan shi ya ce yana son matan da kike kawo masa, su suka ce suna son sa? Ni ce na ga dacewarsa tare. Okay, su bawa 'ya'yan da kika tsallake su me suka rasa? Kyau ne ba su da shi ko ilimi? Kin ga, mu bar zancen nan kawai. Tunda na riga da na zaɓa masa kuma wannan karan bai min gardama ba. Ina ga ki yi haƙuri kawai. Haƙuri fa kika ce. Ai ke ce zan ba haƙuri, don wallahi sai na ɓallo miki ruwa. Idan har baki janye zancen auren Asad da wata mace ba, ɗaya daga cikin 'ya'yana ba, to kina mai tabbatar maki da lokacin nadamar ki ya kusa zuwa. Kallon mamaki mom ke bin mami da shi. Fatima Zara.
Gabaki ɗaya ta kasa barci, sai hawaye da ke tsiyaya daga idanunta. Gashi ba saman kafet take ba, saman tiles, ga ƙarfi da ya mata, ga sanyi da ke ratsa ta, banda sanyin AC da ya mata yawa. Ba komai da za ta iya lulluɓa da shi a lokacin. Hijabi da ta sanya lokacin da ya saka ta tsallen kwaɗo, bata san inda ta jefar ba ma yanzu. Takurewa ta ji waje ɗaya wanda da ba dan allurar da ya mata ba, da babu abin da zai hana ciwon ta tashi. Shi kam hankalinsa kwance yake barcinsa a cikin lallausan bargonsa. Da zarar ta buɗe baki za ta yi kuka, sai ta tuna da gargaɗi da ya mata, sai ta haɗe bakin. Dare mahutar bawa, in ji masu iya magana. Lokacin da kowa ke barcinsa a gidan cikin kwanciyar hankali, amma ita ya san ba haka ba, don kasa barci ta yi. Har ƙarfe 4 na asuba ba ta yi barci ba, misalin ƙarfe 4:30 ya farka. Sakamakon haka ya saba.